Yanzu ga ni a masallacin, in juya in kalli Ka'aba in ta addu'a, ko kuma a'a in bawa alƙiblar baya in kalli shabbakin annabi. Wace fatawa za ka bani?
فقال
Sai Imamu Maliku ya ce da shi,
ولم تصرف وجهك عنه وهو وسيلتك ووسيلة أبيك آدم عليه السلام إلى الله تعالى يوم القيامة؟
Yanzu kai ka isa ka zai yiwu ka juya wa manzan Allah baya? In ka juya can ina za ka? A nan sirri yake. Wa huwa wasilatuka, bakka da wani tsani a gun Allah ba na cikin shabaki. Imamu Maliku jazaba ta kuma kama shi, yace kai babanka Adamu ma ba shi da wasila sai Allah. Ke shine alƙibar, shine wasilar da ikama aka yi man rangwame. Da ba a yi masa rangwame ba da yanzu kai ma ba kai yanzu. Kuma cewa ibi haƙƙi Muhammadu igfirli, so nake ya Ubangiji ka gafarta min don girman Annabi Muhammad. Allah ya ce ya naji ka faɗi sunansa, ka san shi ne? Sai gani ne ko ina aljanna sunansa ne, ko ina ko me a cikin aljanna sunansa ne, mala'iku duk goshinsu sunansa ne. Sai ya ce wannan ba don shi ba ba zan yi komai ba, don shi na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ya ce to don shi na yafe ma. To imami sai ya gaya wa sarkin nan wannan magana. Ya ce kuma shi ne tsaninka, shi ne tsanin babanka Adamu zuwa ga Allah a ranar alkiyama.
بل استقبله واستشفع به فيشفعه الله.
Bari wata magana, in ji imamu, ka fuskanci annabi, ka nemi ceto da shi, matsalar ko ta duniya ce ko ta lahira ce, nemi ceto da shi, Allah zai baka abin da ka roƙa ɗin saboda shi. To wannan fa imami ne ya faɗi wannan, Imamu Maliku. Ka san matsayinsa dai a gun a cikin sha'anin addini, to shi ya faɗi wannan.
قال الله تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, imamu ya ɗauko wannan ayar ya kafa masa hujja da ita.
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم الآية.
Walau annahum, da dai cewa su mutane, izzalamu anfusahum, yayin da suka zalunci kansu, yayin da matsala ta mamaye su, yayin da wani abu ya zo inau yayi bayan su zai halakar da su. Allah ya ce da zai yiwu a ce ja'uka. Allah ne fa ya faɗi wannan jama'a, ba wani malami ne ibada fatawa ya ce an yi kaza. Allah ne ya ce duk inda mushkila ta afku a gare ka da ƴar ƙaramarta da babbar, sai ya faɗi babbar, ya ce izzalamu anfusahum, wanda ka zalunci kanka, ka ɗauki zunubai, ka ɗauki matsaloli. Ga su Otubi sun yi bayani, balaraban ƙauye cewa ina yi zunubai fa sun nauyayi bayana. Da kuma a ƙur'ani na ji an ce in matsala ta faru a zogonka a nemi gafarar zunubi, idan an nemi gafarar zunubin a gabanka kuma a roƙe ka ka sa baki. Allah ne faɗa. Wasta gafara lahumur rasulu. Sai ka ga zamani kamar ba a san me Allah yake gaya wa annabi. Mutane suna taya wa kansu halaka ba su sani ba. Allah ne fa ya faɗi wannan, ba fa wata magana ake yi ba, maƙagin halitta ne ke wannan zance. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha. Tunda ice ja'uka ɗin nan saboda sirrin hamdun da yake cikin sunansa, sai idawo da kuma saboda inda za a faɗe shi sai an ban girma, sai an yi jinjina. To jinjinar yanzu ta iltifati ce. Walau annahum izzalamu anfusahum, da a ce kowa Bayin nan za su zalunci kansu, su ɗau nauyin da ba za su iya da shi ba, za su hallaka. Allah ya ce da za a ce ja'uka su zo gurinka, fastaghfirullah, su nemi Allah ya gafarta musu, su zo gabanka su nemi in ga a gabanka suna cewa Ubangiji saboda alfarmarsa ka gafarta mana. Allah ya ce sai ya ce wastaghfara lahumur rasul. Sannan kuma babban annabin naji ya sa baki. Da Allah ka ji wani usulubi ko? An kaga ya bambanta da a ce sannan kuma ka sa baki. Tunda da ce wasu gafar ja'uka yace, ai da sai ce wasu gafarta lahu. To Allah yana so yace ku in zai magana da shi a dinga nutsuwa, kuma a dinga samu kalaman ban girma. Sai ce wastaghfara lahumur rasul. Sannan kasaitaccen annabin nan in ji ya sa baki, kamar ɗazu ba shi yake cewa ja'uka ba. Sai Allah ya ce lawajadullaha tawwabar rahima. Da idan kuka yi haka na ganku a gabansa kuna cewa Ubangiji saboda shi ka gafarta mana, ko ku ta istighfari kuna neman gafara, amma a gabansa sannan in ji shi ma ya sa baki yana cewa to Ubangiji tunda sun nemi gafara ka yafe musu. Allah ya ce lawajadullaha tawwabar rahima. To a nan gurin a gaban annabi sunana at-tawwabu ar-rahim. Ba azaba, ba cutarwa, ba wuta, ba komai. In dai kun zo nan to kuna neman sunana a nan gurin, sunana at-tawwabu. Wallahi kana faɗa zan ce na yafe ma, kana kuma neman gafara zan ce na gafarta maka. Ne lawajadullaha tawwabar rahima. Lamarin yana da ƙarfi, ina da ƙarfin gaske.